Yi amma gwamna bai da hurumi, ba abin da gwamna ke kan matsalar tsaron Zamfara babu. Su dawo su dubi Allah, su shirya da 'yan uwansu. Shi kuma shi kakakin majalisa Biliya, ba wani hankuri da za a bashi majalisa, babu, domin doka ba ta bayar da damar cewa a zo a bashi hankuri ba. Yanda an ka zaɓo shi haka an ka zaɓo su, ba wanda ya kowa, sai dai matsayin shi na shugaba ka zama matsayin kakakin majalisa. Ya ajiye wannan domin kada a zo a shedan ya ruɗe shi, ya ruɗe su, a ci gaba da rigima na su cuci talaka da suka zaɓe su. Akwai ayyuka na constituency project da gwamna ke yi kowace mazaɓu, su koma su kwakwalo shi, a je a yi masu mazaɓen su wannan yan majalisar da suka yi turjiya su tara. Saboda haka shi shugaban majalisar, saboda haka shi kai ne shugaban ƙasa sai ya yi taka tsantsan da irin waɗannan mutane masu tsalle-tsalle kamar kwaɗi, ba su nan ba su nan, ko kuma suna yawo cikin wagga jama'iyya, ba su nan ba su nan, kamar hillani makiyaya. Shine a turanci ake ce ma political nomadism. Kuma in ka dubi waɗanda ka juye-juye sauye-sauye shi kana za ka isko wanga da ya koma PDP, ya koma APC, ya koma SDP, duka duka tsamiya guda suka tsahi. Wai za a ba su automatic ticket? Wallahi tallahi ƙarya ce, babu automatic ticket. Wallahi zan wallahi ba mu yadda da automatic ticket. Wallahi sai an yi zaɓen share fage tun daga gwamna, tun da kai zaɓen shugaban kasa, tun da ana zaɓen share fage, wallahi an ce wallahi sai an yi shi, sai an bi dukkan tsari na demokaradiyya jihar Zamfara. Duk wani wanda ke yaudarar su zai ba da automatic ticket, ko gwamna ko senator ko rep ko House Assembly, ya ce wamba ya ce ƙarya kai, mu ma za mu tsaye da yaranmu su nemi House Assembly da House of da sanatoci da gwamna. Kuma wallahi tallahi billahi mutuwa ɗaya kana neman gwamnan jihar Zamfara. Kowa ya yaba masu, kowa ya yaba masu abin da suka ta cikin majalisa, suka yi kira kan matsalar tsaro, gwamna ya duba. To amma kiraye-kirayen su sai in ji takaici, kuma sai in ji dariya. Amma wani ɓangare ba ni ganin lahin mutane, wasu kuma ina ganin lahin su dan akwai ganganci. Hausa suna cewa ƙaramin sani kukumi ne. Shi mutum in ya jahilci abu, bai san doka ba, bai san yadda abu yake ba, to wani gehe komi tarin suma ko kuma tarin katayar riga ta ko wani tarin takarar siyasa ta ko riƙe mukami, in ya jahilci abu to jahili ne a wannan fanni, sai ka ƙyale shi. Kundin tsarin mulki na Najeriya, na sha maganganu da jaridu da gidajen talabijin da gidajen rediyo da wannan online televisions, na sha maganganu cewa shugaban ƙasa bai da hurumi. Shugaban ƙasa zaɓo shi an kai matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, gwamnoni zaɓo su an kai matsayin zaɓaɓɓen gwamnoni, 'yan majalisar wakilai, 'yan majalisar datta na ƙasa, 'yan majalisar dokoki na ƙasa, chairman, shugaban ƙaramin hukumar mulki, duk zaɓo su an kai. Kundin tsarin mulki bai ba daman wani ya kore wani ba. Gwamna bai da hurumin ya kori shugabannin ƙananan hukumomi ya aza wani. Wannan kotun koli ta wannan hukunci. Sannan kan matsalar dokar ta ɓace, Jonathan bai sa dokar ta ɓace ba a jihohin arewa maso gabas, ya cire gwamnoni. Obasanjo da ya sa dokar ta ɓaci a Falatu, kotu bata juye ta ba. Sashe na 188 yana bayanin cewa 'yan majalisar dokoki na jiha ko su sai suna da kashi 2 bisa 3, kuma ko shi sai an yi bincike, gwamna ya an tabbatar da cewa laihi ya tabbata, sannan a cire shi ko mataimakin gwamna. Sannan sashen 195 shi kuma shi ya yi bayanin teno yanda vacancy ka isa, yanda ofishin gwamna yake zaman, ko ana yanda ya bayani yanda ake iya ofishin gwamna yake karewa ko kuma aka iya sauya gwamna, shine idan an cire shi, shine an tsige shi, idan ya mutu, idan ya samu nakasa bai iya aikin komi, kamar yadda dan baba sun na Taraba ya faɗo bisa jirgi ya samu nakasa bai iya komi, idan wa'adin mulkin shi ya ƙare, idan ko kuma shi karan kai ne ɗai ya ce ya resign ya ba deputy ɗin shi. To shine nan zai ranar da ya ɗauki rantsuwa ta shi wata ta shekara 4, to sai in waɗannan abubuwa sun gitta Tenuwa ta ya karewa ta shekara 4. Sannan sashe na 305 sakin layi na 1 har zuwa 11, abin da ya ce yadda ake sa dokar ta ɓaci sai in ana yaƙi, ana kashe-kashe, garuruwa suna yaƙi wa juna, Shinka yana yaƙi da Zurmi, Zurmi na yaƙi da Ƙaura, Ƙaura na yaƙi da Gusau. Ya zan bayan da za a yi ka to gidanka ka je ka nemi abinci ko ka je kasuwa ko ka je masallaci, to kaga dole shugaban ƙasa ya sa dokar ta ɓaci for public safety. To sai ka zo ka tambaya shi na wani sashe na Zamfara aka yaƙi, wani sashe na jihar Rivers aka yaƙi, wani sashe na jihar Benue aka yaƙi, wani sashe na jihar Plateau aka yaƙi, da ake kowanne waɗanda ake na Boko Haram da ake a jihar Maiduguri da Yobe da na Zamfaran muni. Sashe na 305 bai ba da dama a sa dokar ta ɓace na a cire shugaban ƙasa ba, sai dai a yi dokar ta ɓace ta ayaƙiyanta da ta ta'addanci. Saboda haka dokon Najeriya ƙasa ce wadda take da doka ta ƙasa, shine kundin tsarin mulki da dokoki na majalisar dokoki ko na majalisar wakilai na ƙasa ko majalisar dattawa na ƙasa. Babu wata hujja da mutum zai zanna ya mu kundin tsarin mulki ko dokar Najeriya karan tsaye dan yana shugaban ƙasa. Sannan idan aka ta kiraye kiraye a sa dokar ta ɓaci, shi jiha nawa za a samu dokar ta ɓaci? Kashi 2 bisa 3 na Najeriya ko kuma kashi 70 bisa 100 gaba ɗayansu sai an samu dokar ta ɓaci. Da ƙarshe mi zai fara? Sojoji za su shigo. Daban shi soja duk inda yake sun yake samu kawa. Hausa na cewa sai kadangare ya tsage, sai bango ya tsage, kadangare ke samu wajen shiga. Shi kuma soja abin da ya kaso ka ai kaji ko da Cana ya jiyo mulki abin da ya ce cewa yi ba tsaro, 'yan ta'adda, talauci ya dame su, Faransa ta kwashe masu kaya da sauransu. To idan ka zo kai haka abin da soja zai laɓe a gare shi, duk da yake sojojin kusan da su a kashe ƙasa ma na Najeriya, amma inda za su iya hakiya ai gaya na ana ma kundin tsarin mulki na Najeriya karan tsaye, gana ana kashe-kashe, gana tattalin arziki ya lalace. Lokacin da an kai yi Shagari juyin mulki shekara ta 1983, abinda sojoji suka ce a shinkawa ta tashi daga naira ko 25 ne to naira 50 ne ta koma kaza, tattalin arziki ya lalace, kaza ya lalace, mai ana sai da shi kwabo 80, sun ga a ko to kwabo 20 ne, kwabo 20, an abubuwa sun lalace matatu, suka ba da dalilai na banza. To sai ka auna da lokacin Buhari, lokacin mulkin Buhari da lokacin mulkin har zuwa mulkin Jonathan, shin yaushe an kai samun sa'ida bisa ga yanzu? To saboda haka dole sai an yi taka tsantsan ga irin wannan karan tsaye da aka wa doka, domin kada a ba wa 'yan nan dama sojoji su kunno ciki. Wannan magana ce gaskiya, dole ne sai an yi taka tsantsan, kuma an mutunta incin kowa da incin ɗan adam, da kuma an mutunta dokar Najeriya. Sannan abun jin daɗi, ko ka tsaka ta mulki, in ka mulki iyaka mulki fir'auna, duniya ga sai ka bata kuma sai ka bar kujerar nan. Duk ƙololon shugaban ƙasa ko gwamna shekara 8, to gara ka shikka alheri daga tsula tsiya.
To bari mu shiga gadan-gadan a cikin siyasar ƙasar nan. Ganin cewa irin wannan lokaci, musamman a siyasa irin ta Najeriya, za a ga waɗannan suna fita daga wannan jam'iyya, wasu kuma suna komawa wannan jam'iyya. Musamman zaɓaɓɓu waɗanda al'umma suka zaɓa da ƙuri'unsu a jam'iyyunsu, amma sai ga suna sauya sheka suna koma wasu jam'iyyu, musamman abubuwan da suka faru a jihar Delta da kuma wasu 'yan majalisun wakilai da na majalisar dattawa daga jihar Kano da sauransu jihohi a Najeriya. Ya kake kallon irin wannan sauyin sheka, musamman ga waɗanda suke komawa jam'iyya mai mulki? Akwai wata barazana?
Na ɗaya dai, a shi canza sheka daga wata jama'iyya zuwa wata jama'iyya cin amana ne kuma butulci ne da su talakan da sun ka taru suka jefa ma ƙuri'a, domin ga kundin tsarin mulki na Najeriya ba mutum aka jefa ma ƙuri'a ba, jama'iyya aka jefa ma ƙuri'a. Illa shi mutum kamar a ce mota ce da fasinja. To shi ita jama'iyya Ita an mota da za a shiga ta tuƙa ka zuwa tudun na tsira shine ka shiga zaɓe. Duk wanda ya haka nan ya ci amanar jama'iyya ta, ya ci amanar mutane suka jiwa mai ƙura, sannan ya koma ya nemi ya roƙe su gafara. Sannan kuma yawancin waɗanda suka tsalle-tsallen nan, za ka ji wani tsohon minista a ce ya koma, ko tsohon gwamna ya koma, ko wasu 'yan majalisu sun koma. Ba abin da suka gudu, dukiyar mutane sun kai wa alili, suka yi wawara, suna gudun a hukunta. Sai ka ji an ce wanda ya wanka ya koma APC, wai shi zai yi dubara a ce ya koma jama'iyyar da ka mulki, amma ya mance da Allah, shi kuma zai sa ran tashin alkiyama. Ya mance da wannan, kuma ya mance da kwanciyar kabari. Saboda haka shi kai ne shugaban ƙasa sai ya yi taka tsantsan da irin waɗannan mutane masu tsalle-tsalle kamar kwaɗi, ba su nan ba su nan, ko kuma suna yawo cikin wagga jama'iyya ba su nan ba su nan kamar hillani makiyaya. Shine a turanci ake ce ma political nomadism. Kuma in ka dubi waɗanda ka juye-juye sauye-sauye shi kana, za ka isko wanga da ya koma PDP, ya koma APC, ya koma SDP, duka duka tsamiya guda suka tsahi duka. Ba wani magana wai ana yin wani abu ne don wasu manuhohi wanda za a inganta rayuwar talaka. Duk wanda ka ga yana abun nan, ba ko magoya ba ne, ba yana da magoya ba ne, yana daga shi karan kai ne sai iyali ne, daga karan kai ne, ka gane ko? Shine Musa ke ɗaya ka shagalanki. Duk wanda ka suna nan tsalle-tsalle kuma babu morality, kuma is a breach of trust da mutane suka kuma is a betrayal. Saboda haka ni taka tsantsana nake son shugaban ƙasa na kasa in ja hankali shi a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, to ya hankali domin kada tarihi ya maimaita kanshi. Goodluck Ebele Jonathan, tsohon shugaban ƙasa, ɗan jam'iyyar PDP ne. Yana da sojoji, yana da 'yan sanda, yana da DSS, yana da civil defense, yana da CBN da aka aje kayan zaɓe da kuɗi, yana da yawan gwamnoni, yana da yawan majalisar dattawa na ƙasa, yana da yawan majalisar wakilai na ƙasa, yana da kakakin majalisa, yana da yawan 'yan majalisar dokoki na jiha. Ina fatan kuna ji na. Yana da 'yan majalisar dokoki na jiha. Ya tara kuɗi, ya raba kuɗi ga sarakuna da malamai na addini da kiristoci. Aka je zaɓen nan, mutane sun ka ta canza shekara, suna zuwa suna shiga PDP. Sai an ka aje Jonathan, an ka aje kuɗin da ya ba da, an ka aje jami'an tsaro, an ka aje ma Buhari gehe. Sai an ka zo an ka yi zaɓe tsakanin talaka Najeriya da Jonathan da PDP. Talaka ya kada Jonathan, ya kada PDP, ya kada INEC. Shekara ta 2029 ita ma akwai aya cikinta. Peter Obi ya hito takara Labour, ya yi gwamna Anambra ƙarƙashin jam'iyyar APGA shekara 8, ina national secretary. Ya hito takara yana ɗan jam'iyyar PDP, ya yi mataimakin shugaban ƙasa na Atiku. Ya zo ya abin nan, ya yi resigning, da ake ce mashi daga Hausa, ya canza sheka zuwa Labour Party. Cikin wata 6 a yi zaɓe, Peter ya zagaya Najeriya, ya samu goyon bayan mutane yadda ka san wutar daji. Peter gaba ɗai ya je ƙasar Inyamurai ya mata shal. Labour ba ta da ko kansala. Labour ta ci Imo, akwai gwamnan APC cikinta da sanatoci da rep ɗin APC. Ya ɗaga sama ya bige ga zaɓen shugaban ƙasa. Imo gwamnan APC ne, ya yi wanka, David Umahi, ya je ya kada shi, ya ci abin nan, ya ci Ebonyi har da wasu reps. Ya zo Abia, ya gwamna ɗan PDP ne, gwamna ya tsaya takara ta sanata, Labour ta kada shi, ta kada rep ɗin shi na Obingwa North, Obingwa South.
Da Umuahia. Aka kare ɗan takarar gwamnan da ya tsaida na PDP, aka yaɗa shi ga ƙasa. Hatta da ɗan majalisar dokoki na mazaɓa ta bai ci ba, Labour ta kada shi. Yana bisa. Aka zo Enugu, Ugwuanyi ya tsaya takarar sanata, ya tsaye da ɗan takarar gwamna, yana gwamna an ka kada PDP a Enugu, an ka kada shi kujera ta sanata, da ƙyar gwamna ya sha da ƙuri'a 3,000. An ka zo jiha Anambra, APGA, Peter ya ci sanatoci, ya cire zaɓen gwamna. Dama gwamna ba lokaci guda aka zaɓe ba, ya ci Anambra. Duk waɗannan jihohi nasu guda biyar, da ƙuri'un Atiku da ƙuri'un APC ba su kai 55,000 ba. Duk shi ya yaye su, kuma bai da kowa ko kansu lafiya. Aka dawo jihar Lagos, ga Sanwo-Olu. Sanwo-Olu na gwamna, yaron Tinubu. Ga Tinubu na takarar shugaban ƙasa. Labour ta zo ta kada Tinubu cikin mazaɓati. Labour ta ci zaɓe. Aka zo ƙasa Yarabawa, Atiku ya ci Osun, ya ci Ibadan. Ina ganin partially ina ne ya ci guda. Ina ƙasa Yarbawa biyu ya ci. Aka an karaba APC uku, jam'iyyun adawa uku. Aka dawo nan inda ake mulkin Abuja, Labour ta ci sanata, ta ci shugaban ƙasa. Aka dawo Nasarawa, Abdullahi Adamu ya yi sanata, ya yi gwamna, shi shugaban jam'iyya na ƙasa na APC. An ka kada Tinubu Nasarawa, Labour sabon fati. An ka zo Plateau, Simon Lalong, shi a DG, darakta gaba ɗayan shugaban, ya ce mashi babban darakta na yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa, ya tsaya takarar sanata, aka kada shi, aka kada Tinubu, aka kada ɗan takarar gwamna ne na APC. Aka zo Atiku ya ci Gombe, ya ci Bauchi, ya ci Yobe, ya ci Taraba. APC da ƙyat ta ci Borno da ina ne wani jiha, wani wuri ina gama Borno ne ɗaya ne ta ci. Da ƙyat ta ci Borno. An ka dawo arewa maso yamma. Aka dawo arewa maso yamma, APC an ka kada Ganduje. Dare da rana 247 Ganduje tare ke da Tinubu, aka kada shi. Kwankwaso ya kada Tinubu. Aka zo Katsina. Aka zo Katsina inda shugaban ƙasa, jihar su shugaban ƙasa, aka kada Tinubu, PDP ta ci. Aka zo jihar Kebbi, dare da rana Atiku tare yake da Tinubu, ya tsaya takarar sanata, an haka da shi, aka kada Tinubu nan wurin. Aka zo jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, ko tusa Tinubu ya suka shaƙe ta, ko tusa Tinubu ya suka shaƙe ta, ko majina ya kaka in ba a hankali ba sai ta faɗa gari ga El Rufa'i, saboda taron su. Ya yi mai yaƙin neman zaɓe, ya faɗa da mutane, hada dattawan mu na arewa. Aka zo aka kada sanatoci ne da rep, hatta Labour ɗan kabo kabo yana wurin kabo kabo, an ka buga an ka ci an haɗa saƙo, an haɗa sakamakon zaɓe, ka ci kujerar Labour a cikin Kaduna. Ɗan kabo kabo ka je ka tambaya, wallahi sai ci kujerar Labour a Kaduna. Aka kada Tinubu Kaduna. To sai ka dubi wa'yanga sakamakon da an ka zo an kaɗa sakamako. Atiku yana da ƙuri'a, yana da jiha 12. Peter da an sabon shiga da aka ce shi abon shiga yana da jiha 12. Tinubu na da jiha 12. Peter hadda Abuja 13.
Tinubu 12, Atiku 12, Peter 12, har da Abuja 13. To ina da duka ƙuri'un gada an kaɗa da riƙa miliyan 2 da wani abu da rabi ne. Sannan duk yawancin ƙuri'un da ya samu, inda ya samu ƙuri'u masu rinjaye ya zama shugaban ƙasa, arewa maso yamma. Sannan cikin arewa maso yamma, daga Jigawa sai Zamfara ci. Amma har bisa ga yanzu babu jihar da an kai makaskanci cikin gwamnatin Tinubu kamar jihar Zamfara. Babu wani mukami guda sukutun executive position da an ka ba da jihar Zamfara. Dan ma wulakanci ma da nuna bamu da muhimmanci da aka tashi, mai ƙaramin minista an ka bamu. Kebbin ma da bai ci ba shi Tinubu, minista biyar bata. Katsina ma da bai ci ba, minista biyar bata.
Sokoto.
Kano ma da bai ci ba, minista biyar bata. Sokoto, ka dibi duk ƙarshen alugar siyasa, sai da aka kada Tinubu a Sokoto.
Minista.
Atiku ya ci, kuma minista biyu gare su. Ka dibi ruwan mukamman da ya cikin garin Kano. Amma duk Zamfara babu mukami na executive position guda da an ka ba da jihar Zamfara, babu shi. In akwai shi a gaya mini. Shine wanda ke iya zartarwa ya baka kwangila ko ɗauki mutane aiki, shi a executive position. Mukamin Duci ba executive position ba ne. Mukamin Fatima ba executive position ba ne. Mukamin shi kai ne Matawalle ba executive position ba ne, constitutional position ne. Mukamin Papa ba executive position ba ne. Mukamin Rabi'u Garba ba executive position ba ne. Mukamin Mutakarini ba executive position ba ne. Mukamin su Tukur Dan Hulani, su Takori, su Dr. Usman Shana, su Gamdo, duka ba executive position ba ne. Saboda tsabar renin wayo, an ga cewa mu ba mu da wani unhwani, a yin zaɓe an gama. Duk jahilai gare mu, saboda baƙin ciki da rashin haɗin kai da hasada da ƙyashi na 'yan jam'iyyar APC, ana ganin babu wani wanda a gana a taimaka, sai dai ana ɗore bin su gindigin da sun mai da mutane bayi, sun mai da mutane yara, su ɗauki kuɗi su ba mutane, aje ana mutane jawabi, ana masu gori. To saboda haka dole ne shugaban ƙasa ya dawo ga hankalin shi, ya dawo ga alƙawullin da ya na yaƙin neman zaɓe. Zai yaƙin matsalar tsaro, ka sa riƙa haka ya faɗi Zamfara. Zai dawo da tattalin arziki, za a sa matasa aikin yi, za a tallafa wa manoma, za a tallafa wa makiyaya, za a inganta rayuwar mutane, za a yaƙi talauci, za a tabbatar da cewa dala ta yi ƙasa. Da ya hau dala nawa take yanzu? 1,600. Duk alƙawallan da na yaƙin neman zaɓe, babu wani wanda za ka zo ka ce yau an cika shi takamamme, talakan Najeriya na jin sauƙi. An ƙara mota kuɗi, an ƙara mai kuɗi, shinkafa ta ƙaru, ba a noma, ba a kiwo, an hana talaka zama lahiya, an hana zama gidajensu. To an kawai da hamma mutane sun rena mutane wayo. Wai mutum yanzu yana ce maka wai laihin matsalar tsaro matsalar gwamnoni ce, matsalar gwamnan Plateau ya sakaci, matsalar gwamnan Benue ya sakaci. Shi matsalar gwamnan Zamfara su kullum duk sakan guda ko minti 30 sai an ce ga laihin gwamnan jihar Zamfara, wanda wallahi tallahi babu wani abu da Dauda ka yi kan matsalar tsaro illa taimaka ma jami'an tsaro da kuɗaɗen shammai da allowance. Ba abin da ka yi sai kuma ya taimaka ma askara da Civilian JTF da kawo su. Wa'annan su yana iya ba su umarni, to amma wani kayan aiki gare su? Dan ta'adda na tuwa da bindiga da double magazine shidda da extra magazines, ya zo ya ɗora sakin ammunitions yadda ka san ana waci da wacin taki, haka zai ɗora harba bindiga. Amma in za a kai majami'in tsaro, za a kai soja, ƙirga mai harsashe aka yi. Kuma wannan bindiga da ya gani, harsashe gidan harsashe 30 gare ta, highest 33. Amma ɗan ta'adda na iya taya da albarushi 1000, domin ya san kuɗin wansan mutum guda suna sayan albarusan. Duk albarushi ₦1000 suka sai ne, yana iya ba da miliyan 1 a kame albarushi 1000.
To, ganin lokacin da ya kamata mu zakata yayi, Your Excellency, watakila akwai bayanin da kake son kai wanda ba mu sa shi a cikin tambayoyinmu ba. Duk ƙarshen wannan hira akan ba.
Eh, bayanin nake son in yi cikin 'yan mintota kaɗan shine mu ji tsoron Allah, Mu zo mu haɗa kai a ceto wannan jihar tamu cikin wannan kunci da ake ciki na rayuwa da matsalar tattalin arziki da matsalar tsaro, musamman yanzu lokacin damana da ya karatu. Dama wa'yannan 'yan ta'adda lokacin da suke sabunta hare-hare shi idan suka ga lokacin kai taki da lokacin shuka da lokacin noma da lokacin girbi, lokacin ne za ga suna wace garuruwa. Su kuma mutane, saboda yau da gobe wani ya dogara ga noman nan yake biya ma ɗaya ne kuɗin makaranta, ga noman nan iya nan ne ya sai da sai wani abinci, ga noman nan ne in yayi ya ka iya sayan wani abin hawa, ga noman nan ne in yayi ka iya aurar da 'ya'ya ne. To gaba ɗaya saboda wannan shauƙin da wannan kwaɗayin shine za a ga mutane sun shiga cikin damuwa. Ko nawa an ka aza musu, a shirye suke da su ba da. To a zo a ga ya za a lalabo matsalar nan. Ina kira ga 'yan jam'iyyar APC, yanzu ba lokacin siyasa ba ne. Don Allah don annabi mu bar maganar siyasa sai shekara ta 2026 ko da 27 a zo a buga ta. In mutum ya ce yana ima Wambai ko yana ima Jaji ko yana ima Kabiru Marafa ko yana ima Dauda ko yana ima Zanna ko yana ima Koguna ko yana ima Matawalle, a zo a buga ƙarhe da ƙarhe wuta ta falci, sai a gano wa zai zama gwamnan jihar Zamfara shekara ta 2027. Amma ba a zo gwamna an zaɓe shi kan shekara 4 ya matalaka aiki ba, a zo a yi distracting ɗin shi. So ni ina jawo hankalin gwamna Dauda Lawal kada ya bi wannan 'yan siyasa namu na APC, ba wani ɓoyo. 'Yan majalisar dokoki, wallahi ina ja hankalin kuna ba ku shawara, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, sai kun yi kukan uwan Musa. Wallahi wallahi tallahi, kuka tara ake cewa ko kuka tara ba hawaye. Wallahi in kun kabi wanga azzalumai mayau da rani mace amana ne, wallahi tallahi wayan da suka koma gehe Abuja da Kaduna suna maku kiɗi, kuna jin zaƙi ne. Wallahi azzalumai ne. Ku koma ku shirya da yan uwanku yan majalisa da gwamna na jama'iyyar ku ta PDP. Ku adda rinjaye, ku adda majalisa, ku adda gwamnati, ku talaka sun ka zaɓa, ba Dauda ba, ba yan APC ba. Da ba ku cancanta ba da wallahi ba da yan APC sun ka da ku. Wallahi mai yaudara ne, dan mu an yaudare mu, an ci amanan mu. Saboda haka wallahi ina ba ku shawara, yawancin kosun su wallahi kanne na ne, wasu ɗayana ne. Wallahi ina ba ku shawara, wallahi ku koma kujera ku kamar yanda Shamsu Basko ya koma kujera ta. Wallahi yau wallahi an gama unhwan da ku, wallahi sai kun kira wa yan ga azzaluman na ranci Allah ta su doka. Sannan irin yanda ni san siyasa wallahi ba.